Kazakhstan Scholarship na ɗaya daga cikin manyan-manyan scholarship da ake bayarwa a Central Asia, wanda ƙasar Kazakhstan, wanda take border da ƙasar China da kuma Russia a Central Asia, take bayarwa ƙarƙashin Ministry of Science and Higher Education na Republic of Kazakhstan. Wannan scholarship tana bayar ne ma ɗalibai masu neman gurbin karatu a mataki na bachelor's degree da kuma master's degree da kuma PhD degree wanda suke son karatu a ƙasar Kazakhstan. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da wannan scholarship na ƙasar Kazakhstan da kuma benefit na wannan scholarship da kuma yadda ake applying na wannan scholarship. Yanzu bari mu shiga mu duba wannan information in details. Da farko, wannan scholarship na ƙasar Kazakhstan suna awarding wannan scholarship a kowane shekara ma ɗalibai wanda suke neman gurbin karatu a ƙasar Kazakhstan ƙarƙashin scholarship da suke bayarwa a kowane shekara. Wannan hoton da kuke gani gaban screen, wannan shine pamphlet da suka fitar a shekara ta 2024, wannan shekaran kenan, na current scholarship da suke running, inda aka yi bayani game da wato required document da ake buƙata domin applying na wannan scholarship da kuma application deadline na wannan scholarship da kuma ma benefit na wannan scholarship din a taƙaice. So bari mu shiga mu duba wayannan information da suka bayar. Idan muka je ga abu na farko, shine wato benefit na wannan scholarship. So ga successful applicant wanda ya yi apply na wannan scholarship sannan kuma aka yi selecting nasa, abu na farko da zai samu na benefit na ƙarƙashin wannan scholarship, za a yi covering mishi na tuition fee nasa ga baki ɗaya, wato za a biya masa kuɗin makaranta ga baki ɗaya. Sai kuma abu na biyu, za a bashi monthly allowances, wato kuɗin shigowa kenan a kowane bayan wata, wanda wannan kuɗin kuma depending on academic progress nasa, ma'ana idan ya samu kwazo a cikin karatunsa, wannan kuɗin zai iya karuwa depending on yadda karatunsa yake. Sannan kuma wannan scholarship din kuma bai yi covering maka na tikitin jirgin ka ba, sannan kuma bare baka accommodation ba, da kuma visa da kuma medical insurance. Wayannan duka ba su a cikin benefit na wannan scholarship. Sai dai wannan monthly allowances da za su baka zai ishe ka na ka samu accommodation da kuma medical insurance a ƙasar Kazakhstan. Idan muka je ga abu na gaba kuma, shine yadda za ka samu ka shiga ƙasar Kazakhstan ka je kai karatu ƙarƙashin wannan scholarship. So basically sun bayar da point guda shida wanda daga wannan za ka iya samu ka shiga ka je kai karatun ka ƙarƙashin scholarship a ƙasar Kazakhstan. Abu na farko, za ka samu bayanai game da wayannan scholarship na ƙasar Kazakhstan a cikin website nasu wanda nake highlighting gaban screen na computer, shine point number one kenan. Idan ka shiga wannan website din, zaka samu duka bayanai game da wannan scholarship da kuma kwasa-kwasai da ake offering da kuma sunayen universities da suke participating ƙarƙashin wannan scholarship. Abu na biyu kuma, sai ka yi applying na wannan scholarship, wato registering na wannan scholarship still a cikin wannan portal din. Idan ka yi registering, ka yi submitting na necessary document da suka tambaya, abu na gaba kuma sai ka yi selecting na ɗaya daga cikin jami'o'i da ke ƙasar Kazakhstan wanda kake so ka je kai karatu a ciki, da kuma program da kake so ka je kai karatu, wato kwasa-kwasan da kake ganin za ka iya je kai karatu a ƙasar Kazakhstan under it. Da abu na gaba kuma, bayan ka yi selecting na wannan jami'a, ka yi selecting na wannan program, za su turo maka wani test, online test za su turo maka, wanda wannan online test din za su yi accessing na personal experiences naka, yadda za ka iya adapting zama a ƙasar Kazakhstan kai karatu a can. Wato ba technical exam ne za a turo maka wanda zai accessing na wato fundamental knowledges naka ba, a za su accessing na experiences naka ne game da yadda za ka iya zama a ƙasar Kazakhstan ka iya yin karatu a ƙarƙashin wayannan program da ka zaɓa da kuma wannan university da ka zaɓa. Sai kuma abu na gaba, bayan ka yi wannan, ka gama wannan test ɗin, za su turo maka na invitation na interview, wanda wannan still online ita ma, wanda da ka gama wannan interview don ita ma zai focus ne akan abubuwan da ya shafi still game da personal experiences naka Sannan kuma da self knowledge da sauransu. So bayan ka gama wannan interview nasu, za su turo maka da wannan congratulation message akan sun selecting naka ƙarƙashin scholarship na wannan scheme na wannan shekara. Sannan kuma su turo maka da admission letter na makarantar da ka zaba. Daga nan kuma sai ka fara processing na visanka domin tattarawa da komowa zuwa ƙasar Kazakhstan. A wannan shekara ta 2024 sun bayar da deadline na application na wannan scholarship a 31st of May 2024, wanda sun buɗe wannan application din tun wajen 30 of March. Idan muka je ga abu na gaba wanda ya shafi nau'ukan mutanen da suke iya applying na wannan scholarship, akwai nau'i na farko, shine bachelor's degree applicant, mutanen da ke ƙoƙarin neman wato gurbin karatu a mataki na bachelor's degree, mana digiri na farko a ƙasar Kazakhstan ƙarƙashin wannan scholarship da suke bayarwa. So idan ka gama karatunka na, let's say, SSCE ko kuwa HND ko kuwa diploma, yanzu kana neman gurbin karatu mataki na digiri na farko, so wannan scholarship za ka iya applying. So kawai abun da suke buƙata, ya zama ka kammala secondary school naka completely, kana da result naka, wanda wannan result din a cikin evaluation ya zama at least ka samu good. Idan aka yi evaluate na result din gabaki ɗaya, ya zama at least result din is good. Sannan kuma ya zama kai ba mazaunin ƙasar Kazakhstan ba ne. So wannan shine sharuɗa wanda mutum zai idan ya cika wannan sharuɗa zai yi applying na bachelor's degree, ma'ana degree na farko a ƙarƙashin wannan scholarship na ƙasar Kazakhstan. Sai kuma nau'i na biyu shine applicant masu neman gurbin karatu a mataki na master's degree, digiri na biyu kenan a ƙasar Kazakhstan ƙarƙashin wannan scholarship. So su kuma sharaɗin da aka saka shine mutum ya zama at least ya kammala bachelor's degree nasa, wato ka kammala digiri naka na farko, inda suka indicating ya zama dai a wannan bachelor's degree naka ya zama a CGPA nata ya zama kada ya gaza 3.0 a scale of 4. So idan ka yi accessing na wannan bachelor's degree result naka, ka gani wato result ɗin ya zama beyond 3.0, za ka iya applying na wannan scholarship ɗin. Sai kuma abu na gaba, akwai requirement na English certificate, wanda suke indicating having international certificate confirming the knowledge of foreign language. Wannan basically suna bukatan English certificate ne, inda cikin website ɗin sun sake elaborating wannan. Sai dai akwai wani exception da suka bayar: idan ka yi karatunka na bachelor's degree da Turanci, sannan kuma official language na ƙasarka da Turanci, so kai baka da bukatan wannan certificate ɗin. Kawai kana bukatan wato wannan certificate na bachelor's degree naka da ka gama kenan. Sai kuma sharaɗinta same kamar na first degree, ya zama kada ka zama mazaunan ƙasar Kazakhstan, ya zama international student ne kai. Idan muka je ga abu na gaba kuma, shine nau'i na ƙarshe, masu neman gurbin karatu mataki na PhD. So idan kana neman gurbin karatu na PhD a ƙarƙashin wannan scholarship na ƙasar Kazakhstan, kai ma you are eligible. Abinda suke so shine ya zama ka kammala master's degree naka completely, sai kuma wato CGPA na master's degree naka kada ya gaza 3.0 out of 4 kenan, scale of 4. Sai kuma wannan English certificate ɗin kai ma is required, amma idan ka yi karatun ka ga baki ɗaya na master's degree da kuma bachelor's degree da Turanci, sannan kuma official language na ƙasar ku da Turanci, you are exempted ga wannan certificate ɗin. So kai baka da buƙatar wannan certificate ɗin, za ka iya applying completely ba wannan, babu wannan certificate cikin application naka. Sai kuma kai ma wannan rule ɗin is applies to you, ya zama kai ba mazaunin ƙasar Kazakhstan ba, you are international student. So wayannan su ne nau'ukan mutane da suke iya applying na wannan scholarship. Idan muka duba yadda suke selecting na mutanen da suke applying na wannan scholarship, so sun bayar da wato point da suke dubawa gurin selecting na mutumin da ya applying na wannan scholarship, wanda wannan yana ɗaya daga cikin wato scholarship wanda ya zama mafi sauƙi gurin mutum ya samu idan ya bi duka sharuɗan da suka saka a ƙarƙashin wannan scholarship.
So abu na farko da suka indicating shine idan mutum ya samu ya cika wannan sharuɗa na wannan scholarship ɗin gabaki ɗaya, sannan kuma ya tura documents nasa gabaki ɗaya, so automatically wannan mutumin is considered by the commission for the selection of the application. So kun gani, da zaran ka shiga wannan sharuɗa, ka yi selecting na ka yi submitting na document naka gabaki ɗaya, so automatically yanzu ka zama selected under wannan scholarship ɗin. Sai kawai abun da ya rage, finalizing. So daga cikin finalizing shine applicant za a yi accrediting na finalization nasa through wannan document da ya submitting da kuma online test nan da za a turo mai yayi, sannan kuma da wannan online interview din. Wayannan abubuwa din ga baki ɗaya, idan suka duba suka gani ka yi passing na wato point da suka bayar, da yake ana bayar da kowanne daga cikin wayannan akwai point. So idan ka wuce wayansu point, so zai zama automatically you are selected. Daga nan kuma za a yi posting na list na mutanen da suka yi winning na wannan scholarship ko wanda aka yi selecting na suka gashi wannan scholarship a website na wato Higher Education Development National Center na ƙasar Kazakhstan, wanda yake ƙarƙashin wannan scholarship portal wanda ka yi applying na wannan scholarship din. Idan kuma muka duba the required document na application na wannan scholarship, wato takardu da ake buƙata na applying wannan scholarship, saboda mutum ya samu ya cika wayannan document ɗin baki ɗaya domin a yi selecting nasa a ƙarƙashin wannan scholarship. So document na farko da suke buƙata, suna bukatan passport, wato international passport, ba passport photo ba. Document na biyu kuma suna bukatan copy na previous level of education naka gabaki ɗaya. Idan kuma akwai transcript nasu, sai ka hada da transcript nasu gabaki ɗaya. So typically abun da ake nufi a nan shine idan ka gama SSCE, kana neman digiri na farko, so za ka tura musu SSCE result naka. Kama misali kana amfani da NECO ne ko WAEC ne, so za ka turo musu da wannan. So in fayyace maka yadda tsakanin wato certificate da transcript, akwai wannan da ake bayarwa a matsayin testimonial. Ina magana akan level na secondary school kenan. Idan ka gama SSCE, akwai takardar da ake baka mai suna testimonial. Wannan shine certificate naka na gama secondary school. Sai kuma akwai WAEC result naka. So wannan kuma shine wanda za ka yi amfani da ita a matsayin transcript, domin wannan testimonial din yana ba da shaida kan ka gama karatunka na wato secondary school daga wannan shekara zuwa wannan shekara a makaranta kaza, sannan kuma ma ka samu misali result naka a kaza, ko kuwa ka rige post kaza da sauransu. Transcript kuma asali ita tana nuna wato assessment na wato subject da ka ɗauka karatunka na secondary school da kuma evaluation nasu da grade nasu. So wannan typically shine wato secondary school result naka kenan. So wannan ma mutanen da ke ƙoƙarin neman gurbin karatu a first degree kenan. Ga mutanen da ke ƙoƙarin neman gurbin karatu a mataki na master's degree, wato degree na biyu, su kuma abun da ake nufi da transcript da kuma diploma sananne ne a gurinsu. Transcript nasu shine wanda ake ba su a kowane semester, da kuma wani lokaci ana bayarwa ending of the year. Akwai kuma wanda ake bayarwa a upon completion of the program, bayan sun gama karatun su gabaki ɗaya. Abun da yake ƙunshi akan wannan transcript din shine list na kwasa-kwasan da suka yi a kowane semester da kuma CGPA na kowane semester up to the last semester da suka yi. So wannan shine transcript nasu. So sai kuma digiri nasu kuma shine wannan certificate din, shine digiri nasu wanda wannan zai hada da su, ya hada da kuma secondary school result nasa, shine wato previous level of education na complete ma mutumin da ke neman karatu a mataki na master's degree. Mutumin da ke ƙoƙarin neman karatu kuma a mataki na PhD degree, shi kuma previous level of education result and transcript nasa zai fara da masters zuwa bachelor zuwa secondary school nasa gaba ɗaya. So wannan shine takarda na biyu da ake buƙata ga mutumin da ke ƙoƙarin applying na wannan scholarship. Sai kuma takarda na uku shine motivation letter ko motivation essay. Za ka iya rubuta wannan a cikin yare guda uku, ko da ya zama ka rubuta a Kazakh. Kazakh shine wannan Official language na kasar Kazakhstan, ko kuwa za ka iya rubuta a Russian language, ko kuwa za ka iya rubuta da Turanci. So preferably a wannan context za mu yi magana kan za ka rubuta da Turanci kenan. So idan ka tashi rubuta motivation letter ko kuma motivation essay, za ka rubuta abubuwa ne wanda ya shafi dalilan da ya sa kake applying na wannan scholarship, da kuma yunkurin zuwa wannan kasa na Kazakhstan, da kuma yadda wannan kasan zai taimake ka, wannan program ɗin da za ka je ka yi yadda zai taimaka maka a rayuwa, da kuma irin wato contribution da kai zaka bayar a fannin da zaka je ka karanta, abubuwa makamantan wannan wanda zai capturing attention na wannan evaluation committee su ga ka cancanci su baka wannan scholarship wanda suke bayarwa kowane shekara, wanda kake applying kenan currently. Sai kuma document na gaba wanda ake bukata gurin applying na wannan scholarship, akwai recommendations letter guda biyu wanda za ka rubuta da dai ko dai a Russian language ko kuwa English language ko kuwa Kazakhstan language. Wanda zai rubuta maka wannan recommendation letter din ya zama akwai academic relation tsakaninka da shi, ko dai ya zama malamin ka ne a cikin makarantar da ka gama immediately, ko kuwa ya zama head of department naku, ko kuwa malami daga cikin department naku wanda zai rubuta maka recommendation letter na wannan program da kake applying. Sai kuma abu na gaba, akwai medical report. Wannan medical report za ka iya samu a cikin general hospital wanda za su yi gwaje-gwaje su baka wannan certificate, shine za ka bayar a cikin wannan application. Abu na gaba kuma akwai application form na wannan scholarship. So za ka yi downloading a cikin wannan scholarship portal din, sai ka yi filling da hannu, sai ka yi scanning, ka yi uploading. Zan nuna muku yadda za ku yi downloading na wannan scholarship form din da kuma yadda za ku yi filling na wannan scholarship form. Sai kuma abu na gaba, idan ka yi applying na jami'an kamin ka yi applying na wannan scholarship din, idan sun turo maka misali a admission, za ka yi submitting na admission din. Idan kuma baka yi applying na university kamin ka yi applying na wannan scholarship din ba, no need for wannan letter of invitation from Kazakhstan University. Waɗannan su ne wato document da ake bukata gurin applying na wannan scholarship. So za ku lura daga cikin jerin giyan waɗannan document akwai wanda suka yi mentioning na international certificate confirming proficiency in foreign language. Wannan typically suna nufin wato English certification exam ne, wanda cikin portal ɗin sun yi mentioning na detail game da wannan, sun yi mentioning na IELTS da kuma TOEFL. So amma sun ba da exception ga mutanen da ba su da wannan certificate, musamman mutumin da official language na kasarsa Turanci ne, sannan kuma karatun da ya yi na baya, wato idan yana kokarin neman first degree ne, so ya yi O level nasa da Turanci, sannan kuma idan mai neman masters ne, ya yi karatunsa na bachelor da Turanci, mai neman kuma PhD ya yi karatunsa na masters da Turanci. So shi kuma baya bukatan wannan certificate na international exam na English, matukar da gama makarantarsa bai wuce shekara 5 ba. So wannan shine exception na mutumin da bai da wannan certificate din. Kamun mu shiga nuna muku yadda za ku yi applying na wannan scholarship a cikin portal ɗin step by step, ina inviting naku ku yi subscribing na wannan channel domin samun update game da duk wani scholarship da za mu publishing nan gaba, wanda idan kun yi subscribing za ku samu notification, ko kuwa za ku iya bin mu through Facebook page namu mai suna Hausali, wanda na saka link a ƙarƙashin wannan video, ko kuwa za ku yi joining namu through WhatsApp group domin samu wayannan update din on message, wanda ma na sake saka wannan link na WhatsApp group a cikin wato comment ko kuwa description below na wannan video din. Yanzu bari mu shiga na nuna muku yadda za ku yi applying na wannan scholarship a cikin portal. Idan mutum ya shiga portal na application na wannan scholarship, wanda zan aje link a ƙarƙashin wannan video a description kenan, sannan kuma a comment section. Idan baka samu ba, za ka yi commenting a wannan video din, za a tura maka link na wannan scholarship din, ko kuwa za ka iya samu a cikin WhatsApp group ko kuwa Telegram group namu, wanda muka aje link nasu a cikin video a description na wannan actual video da muke bayani a ciki. So idan ka shiga wannan portal din, zai nuna maka kamar yadda yake nuna muku gaban screen yanzu.
So abunda za ka yi, za ka tafi kai tsaye inda nake highlighting da wannan jan layi, inda yake nuna effect na wannan link na application din ya fara on 5th of April 2024, inda yake nuna maka sabon link da suka ajiye can wanda za ka yi kai submitting na documents naka, submitting na document kenan plus registration. So nan ne za ka yi clicking. Amma kamin ka yi clicking, akwai idan ka sake scrolling kasa kaɗan, za ka samu bayanan da muka yi a baya ga baki ɗaya game da wannan scholarship, da ma wannan brochure da na yi bayani a kanta, wannan da ya ƙunshi duka overview na wannan scholarship, za ka iya downloading. Sannan kuma za ka iya downloading na wato complete list na universities da ke ƙarƙashin wannan scholarship, da suke participating ƙarƙashin wannan scholarship din, da ma wato scholarship application form wanda muka yi bayani a baya, za ka iya downloading a ƙarƙashin wannan. So bayan ka downloading na wayannan abubuwa, idan kuma ka kasa samun wayannan, ka yi comment a ƙarƙashin wannan video, za a tura maka wayannan document ɗin. So bayan ka yi clicking akan wannan link da yake highlighting naka zuwa inda za ka fara submitting na application naka, zai kawo ka a wannan portal ɗin. So wannan portal ɗin kuma za ka ga akwai inda ka saka register da kuma inda za ka saka username da password idan ka riga ka yi registering na wannan scholarship. So idan farkon lokaci ne kake registering, sai kai clicking na register. Bayan mutum ya danna wannan register din, zai kawo sa a wannan page. A wannan page, ta ɓangaren hagu nan ne za ka saka biodatan ka gabaki ɗaya. Sai kuma ɓangaren dama akwai inda za ka saka wayannan document da muka yi bayanin su gabaki ɗaya, za ka yi uploading nasu a nan. Sai ka danna wannan button na ƙarshe inda suka rubuta register. Kana danna wannan, zai tura duka bayananka a cikin wannan portal din. Sannan kuma zai baka daman ka yi selecting na university da kuma program naka. Daga wannan page din kenan zai kai ka page da za ka yi selecting na university, ɗaya daga cikin universities da ke cikin wannan ƙasar a ƙarƙashin wannan scholarship, da kuma program da za ka yi a ƙarƙashin wannan university. So daga nan kuma idan ka yi selecting, sai ka submitting na application naka. Wannan shine typical yanda ake bi domin ya yi submitting na application na wa'annan scholarship din. Za ku lura akwai wannan application form din. Idan baka samu a cikin wato kamin ka to wannan page din ba, still a wannan page na submission din za ku gani inda na highlighting da wannan arrow yana nuna maka wancan gurin, za ka danna ta. Idan ka danna, zai download maka application form na wannan scholarship, sai ka yi filling. Idan ka yi filling, sai ka yi submitting. Wannan shine yadda wannan form din yake. So gashi nan za ka saka biodatan ka a nan da sauransu, ka yi marking na wayannan abubuwa ɗin. Za ka iya yin ta gabaki ɗaya wa digitally, ko kuwa wato za ka yi printing nata, ka gama filling da hannu, sai ka yi scanning, sai ka yi uploading a inda suka saka maka ka yi uploading. So daga nan shikenan, ka riga ka gama application naka na Kazakhstan scholarship. Za su tura maka notification kamar yadda muka yi bayani a baya na wannan test din, zuwa wannan interview din, sai kuma zuwa wannan acceptance letter, zuwa kuma visa ka da komai. So amma idan mutum yana ganin kamar wayannan process din is very long, bai da lokacin da zai yi, amma kuma yana matuƙar son wannan scholarship din, to kada ya damu. Akwai team da muke da ita na ɗalibai wanda suka riga suka samu scholarship a ƙasashen waje. So muka haɗa wannan team domin taimaka ma wanda suke neman applying na scholarships, so amma kuma suna da matsalan kore computer ko makamantan wayannan abubuwa domin applying na wannan scholarship, da kuma gudun making mistake a application process. So wannan kuma sai muka fitar da tsari na scholarship application service. So wannan scholarship application service din, za ka iya bin wannan team namu ga lambar waya da nake highlighting. Za ka iya tura musu sako through WhatsApp ko kuwa through Telegram. Sai kuma za ka iya tura musu sako through email info@eduassisteddirect.com. Wannan shine email din. Ko kuwa za ka iya kira through wannan namban waya, za ka tura musu sako through WhatsApp ko kuwa Telegram. Basically za ka faɗa musu kana son ka yi applying na wannan scholarship. Idan ka faɗa musu, za su faɗa maka requirement da komai. Sannan kuma sai su karɓi document naka su yi maka wannan application ɗin. Sai dai kada ka manta, wannan is application service ne, don haka akwai kuɗin da za ka biya na wannan application service ɗin. So za su nuna maka category da kuma packages na wannan application service nasu.
Ko za ka iya magana da su da Hausa ko kuwa da Turanci, duka za ka iya samu wayannan bayanan. So wannan shine kenan game da application na scholarships. Ba iya wannan scholarship din kaɗai za ka iya tura musu yi maka wannan application ba. Duk wani scholarship da ka sani wanda kake so ka yi applying, baka da lokaci ko baka da kayan aikin da za ka yi applying na wannan effective time da sauransu, za ka iya tura ma wannan team namu, za su iya yi maka wannan scholarship din application completely. So wannan shine kenan game da scholarships application service.